Arzikin Annabi wasa ne? Bari ka ji kaɗan daga cikin arzikin Annabi. Wani asiri ne da nake masa laƙabi da cewa bakin duniya. Wani asiri ne da nake masa laƙabi da cewa bakin duniya. Wallahi duk tsiyanka, duk rashin jinka, in mutum yana tattare da wannan abin sai dai ka zuba masa ido. Akwai wanda kai da ka ga rashin jinsa wallahi ka san ba banza ba. Akwai wanda in ya zo gabanka ya faɗa ma maganan da yake so, ya anshi abin da yake so gabanka, baka isa ka ce komai ba. Masoya Annabi, a sharing saboda isa ta Rasulullahi. Masoya manzon Allah, a tura gaba saboda soyayya ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wallahi asiri ne wanda ni ba na saka muku bakin ciki ba. Da dama da ban so in ƙara yin bayani kansa ba. Amma 'yan uwa da dama saboda jin daɗin maganin da ake, lallai ya kamata a ce in ƙara muku bayani kansa. Malam, wallahi in kana da wannan asirin, ma'aikaci ne kai, ɗanka to ba ma kamar ɗan kasuwa. In kana kasuwa kana da wannan abun, ka fi ƙarfin wulaƙanci, ƙarya ne. Kuɗi kake so ka je ka ansa wajen wani, in dai da wannan ƙarya ne. Wallahi mutum sai dai ya magana a bayan ka amma ba a idon ka ba. Lallai sai dai ya gama wannan maganan kafin ka zo. Amma in ka zo sai dai ya maida ta sulhu. Zai nemo wannan ayan wasu sulhu kai ru'u da lamfusu shek. Lallai sai dai ko ai sulhu. Amma in dai kana wajen, ƙarya yake, sai dai ya shiru. Akwai wanda wai ɗan ƙaramin bashi sai ka ga yana hana shi shiga kasuwa. Wallahi inda wannan abin jikin ka, mutum bai isa ya kalle ka yi ma magana ba. Face kai ne ka so kai masa magana akan abin. Wannan sirrin ba za sa muku bakin ciki ba, lallai a shi ne. Saboda isa ta Rasulullahi, in ka cira kawai ka ce kana neman wannan asirin na bakin duniya. Ban san ya zan muku bayanin sa ba, amma duk mutumin da ya mallake sa wallahi zai yi wa Allah godiya. Bakin duniya. Kai daga jin sunan ka san asiri ne mai zaman kansa. Wallahi duk wanda ya mallaka zai yi wa Allah godiya. Lallai ka tuntuɓa duk inda kake. Za ka samu saboda isa ta Rasulullahi. Duk yadda sihiri ko ido ko miyagu suka takura ma, harkoki sun tsaya, komai ya lalace, wannan agogon za ka mallaka. Da haka ka tuntuɓi wannan nan 070 71 71 87 82. Lallai ka tuntuɓa za ka samu. Asirin bakin duniya. Malam, in kana da wannan, wallahi ka zama gigon gagon kawai. Don in direba ne kai kana da wannan mutum kuma ai duk wulakancin ma'aikaci sai dai ya kalle ka. Babu yacce zai yi. Lalle kowa ya ƙoƙari ya tuntuɓa ya samu nashi. Babu yacce za a yi in baka wannan sirrin face dalili na manzon Allah. Dan uwa, wannan sirrin ya kai ya kawo, kuma wallahi ka ɗauka. In dai kana neman tsari na gidan duniya, direba ne kai, ma'aikaci ne kai, mabiyin hanya ne kai, kai ko baka zuwa ko ina, haɗa wata rana wallahi Allah zai taimake ka akan wannan sirri. Wallahi duk tsiyan da ake a waje, duk bala'in da ake a waje, bai ja shi ba sai ka tsallake. Lallai sai dai in ka wuce su ƙara maimaita kayansa, amma babu kai. Dalili na ma'aiki. Yan uwa, mu ci arzikin Annabi. A yi sharing a tura gaba saboda al'umma su amfana. Amma lallai ka sani wannan sirri ne wanda ake haɗa riga da su, rigar layu. Ba zan haɗa in fito ina baku ku ba da hadiya ba, a'a, sirrin kacokan zan baku ku je ku amfana. Shi yasa yau zan maku bayanin dalla dalla. Lallai zaka ci arzikin Annabi. Ai sharing saboda dalilin manzon Allah, wanda Allah ya bawa dama, wanda ba su da dama a ɗau sirrin, babu kokonto, babu haufi, an baku ne saboda manzon Allah. Wannan in kana faɗin Annabi ƙarfi ake ji. Lallai ga sirrin zan baku, kuma a tsaya a saurari bidiyon har ƙarshe. Da haka ɗan uwa, fararen takarda za ka samu ƙwaya 100 ba ɗaya. Fararen takarda ƙwaya 100 ba ɗaya, a yanka masu ƙananu, a rubuta ma bismillahir rahmanir rahim ƙwaya 100 ba ɗaya a kowace farar takarda. Ban sai yawan tambaye tambaya, afuwa. Ma'ana za a yi laya ƙwara 100 ba ɗaya. Bismillah kafa daidai ƙwara 100 ba ɗaya. Dan uwa, za ka samu farin yadi, don wannan farin aiki ne, don tsari ne daga wajen Allah. Sirrin bismillah ne. Farin yadi za a samu, wannan layin a ɗinka ma su a jikin wannan rigan. Singileti ne da kai, je a ɗinka ma wannan layin a jikin wannan rigan. Na rantse da Allah, muddin zaka fita kana sa rigan nan da niyan Allah ya kare ka. Ko ana wata tsiya ka ɗau rigan nan ka sa, duk wanda suke ji da tsiyarsa a wajen sai dai su kalle ka, amma ka fi ƙarfin su. Na ba ku saboda dalilin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Riga ce na laya, in aka haɗa ma ƙwaya 100n nan ba ɗaya, dan uwa, ɗinka ta ake a cikin rigan. Duk ba dukun da kaje kace kana so ya ma rigan layin zai iya ma. Na ba ku saboda dalilin manzon Allah. Ai shi yarin saboda isa ta Rasulullahi. A wanda ya kasance akwai sakunan su ko magunguna, ka san ba kwana biyu ana fama da matsala ta wasu da dama. Ni ban tunanin akwai saƙon wani da ya tsaya mun hannu, amma me, dan adam ajizi ne. Ai afuwa, duk wanda ya san muna da mu'amala ya sauri ya tuntuɓa saboda dalilin manzon Allah. Eh, ga nan ban 081 00 71 3901. Wani aikin asiri sai gani. Fatan ku ya huta lafiya daga ni ɗan ƙaramin almajirin wato ƙarin malamin.